Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 14 mun saya ne daidai inda ba da jimawa ba sai magaji ya kawo ma mai gari ki ya mika masa, ya ce ranka daɗe kai haƙuri, na san yadda zan bi da su. Idan aka rufe gidan wasan nan akwai damuwa domin zan rasa abinci kuma wadda suke aiki ƙasa na za su rasa abinci. Ni bana tunanin Ado da Zainab, sauran waɗanda muke aiki tare da su nake tunani. Mai gari ya ce ka je zan kira ka. Sai magaji ya tafi. Yayin da Deluwa ta ji labari ‘yarta tana gidan mai gari an ɗaure ta, sai ta kama hanyar zuwa gidan mai gari.
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi.
Deluwa tana isowa sai ta gan ‘yarta a wurin. Me kuka yi? Zainab ta ce mun yi rigima ne a gidan wasa shine aka kawo mu nan. Sai dogarin sarki ya ce ki bar nan domin sai an kammala musu hukunci kamin ki ganta. Deluwa ta yi saurin barin wurin. Dogarin ya samu mai gari ya ce ranka daɗe ya kamata a hukunta waɗannan yara. Akwai wuraren da ya kamata su nome da dama. Mai gari ya ce ka kawo shawara mai kyau, ka je ka nuna musu su fara. Cikin ƙaramin lokaci dogarin ya ɗibe su ya kai su gona suka fara yin aiki. Washe gari Nafisa da mai gidanta suka kawo ziyara wa mahaifinsu, suka zo gida ba kowa. Sai suka isa gidansu Sani suka samu matarsa tana shara. Suka yi sallama ta amsa. Sannunku da zuwa yauwa, ta ba su wurin zama suka zauna. Ina Auwal? Ta ce Auwal ya je gona tare da babbansa suna neman itace. Nafisa ta ce Allah sarki, Allah ba shi abin da yake nema. Amin, aka amsa. Matar Sani abin ya bata mamaki ganin yadda Nafisa ta canja cikin ƙaramin lokaci, sannan kuma ta yi haske. Suna cikin hira sai Auwal da Sani suka yi sallama. Auwal ya hango yayarsa. Sabar murna kamar ya je ya rungume ta. Cikin ƙaramin lokaci Nafisa ta miƙe tsaye cike da mamaki. Tana cewa a zuciyarta anya Auwal ne wannan? Abin ya bada tausayi yadda Auwal ya rame domin ya rame sosai. Ya kake Auwal? Lafiya lau. Sannunku da zuwa. Salman ya gaishe da Sani. Yauwa sannu, ya aiki? Ya ce lafiya lau, ya yi kyau. Auwal ya samo musu ruwa suka yi wanka.
Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na
Sai ya zo ya zauna kusa da ita inda yana cewa dama ina son ganinki, ina so in gaya miki abin da nake shiri. Kwanakin baya baban Abdul ya same baba kan batun makaranta, shine ya ce bai da kuɗi, shine ina neman itace tunda aikin gona ya yi sauƙi. Ina tara sai in sayar sai in biya kuɗin makaranta. Hawaye ya fara zuba daga idanuwanta ta ce yanzu ina baba? Ya ce yana gida, mun je gida ba kowa. Watakila ya fita ne amma na tabbatar yanzu yana gida. Nafisa ta ce to bari mu je mu duba baba a gida. Sani ya ce sai kun zo. Sai suka tashi suka shiga hanya. Suna isowa Sale yana kwance a ƙofar ɗaki suka yi sallama ya amsa cike da farin ciki. Sannunku da zuwa yauwa. Suka samu zama. Sale ya yi farin cikin ganin yadda Nafisa ta canja, ita kuma ta yi bakin ciki yadda Auwal yake. Ta ce baba ya aiki? Ya ce lafiya lau ‘yata, Allah ya taimaka. Ba su jima ba sai Deluwa ta shigo ta hango yadda Nafisa ta canja, zuciyarta ya sinke. Ina yini? Nafisa ta gaishe ta. Yauwa ta amsa cike da bakin ciki. Sai ta shiga ɗaki zuciyarta yana koyinta ganin yadda ‘yarta a gidan mai gari. Nafisa kuma ta kara kyau. Nafisa ta ce baba Auwal ya min magana cewa yana neman itace saboda ya nemi kuɗin makaranta. Ya ce haka ne ‘yata, tun lokacin da mahaifiyarki ta rasu ta bar ni ban sake gane kaina ba, kullum ina cikin damuwa. Salman ya ce baba idan na samo masa makaranta a Kaduna sai ya zo mu zauna tare.
Amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na.
Idan ya samu hutu sai ya ringa zuwa taya ka. Sale ya yi shiru ya ce haka ya yi domin ko da yanzu ma ba ma zama tare da shi.
Yawan zamansa a gidan kanina yake yi. Ai idan kai nasara ka samo masa ai alhamdulillahi. Salman ya ce insha Allahu zan samo masa. Sai Salman ya fita ya buɗe mota ya kawo musu raban da ya kawo, inda Awal aka yi masa kaya kala uku, hakan ma Sale. Deluwa kuma tana kallon su sai dai ba ta ji me suke faɗi. Yayin da za su tafi sai suka bi ta gidan su Sani suka bashi nashi saraban. Kamin Nafisa su tafi ta ce Awal ka dinga rage zuwa gona tunda aiki yayi sauƙi. Ya ce ba komai. Suna tafiya Awal hawa yana zuba duk idanuwansa, ji yake kamar ya bi su. Bayan sati ɗaya Zainab da Zulai suka ji yadda ake shirin nema wa Awal makaranta, sai abun ya ba su haushi, wato mu 'yan iska ne kenan ba za a nema mana makaranta ba. Yayin da Sale ya kwanta yana tunani shin me yasa shi ba zai ƙoƙari ya nemi kuɗi ya biya wa Awal makaranta ba, sai ya tuna yana da fili gwanda ya sayar ya biya masa kuɗin makaranta Awal ya yi karatu. Tunda shike shi ne kawai yake taimakansa. Ba da jimawa ba sai Sale ya samu Sani inda suke hira, ya ce na yi wani tunani ne shin na zo ka ban shawara kan filin nan kwanakin baya na ce zan sayar. Ya ce eh ina so in sayar da shi domin in biya wa Awal kuɗin makaranta da shi tunda shi ne kaɗai yana taimaka min.
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata na rasa.
Sai ya ce haka ya yi daidai. Mijin Nafisa ya ce zai nema masa makaranta a Kaduna. Yaro mai albarka, duba irin ɗawainiyar da ya mana. Wallahi ya yi ƙoƙari. Zainab da Zulai kuma suka zo suka samu mahaifiyarsu suna cewa mama an fifita Awal a kanmu, ana neman masa makaranta za su dinga tafiya tare da Abdul da Binta. Deluwa kuma sai ranta ya ɓace. Cikin ƙaramin lokaci Deluwa ta shiga hanya zuwa gidan boka. Isowanta ke da wuya ta ce ana nema ma Awal makaranta, bana so ya makaranta sannan kuma ina so ya bar gidan. Ya yi ta tafiya ba zai san inda yake zuwa ba har ya mutu. Boka ya ce wannan ba damuwa amma sai an kawo bakar akuya da kuma bakar kaza. Ta ce ba matsala. Yaushe zan kawo? Gobe za ki kawo sannan kuma sai ki zo da 5,000. Ta ce ba matsala. Sai ta kama hanyar zuwa gida. Yayin da Salman ya samo ma Awal makaranta sai Sani da Sale suka kira shi suna cewa Awal an samo ma makaranta a Kaduna. Kaga mun sayar da fili ne za mu biya ma kuɗin makaranta da shi. Kar ka je ka ba mu kunya, ka yi karatu, ka taimaka ma kanka da ma wasu. Domin mu da kake gani namu rayuwan ya kusan karewa. Kai kaɗai ne na saka a makaranta saboda kana ƙoƙari. Ya ce na gode. Suna cikin magana sai Deluwa ta shigo gida ta yi sallama. Suka amsa cike da mamaki, ina yini? Lafiya lau suka amsa. Ta shiga ɗakinta ta fara laluban kuɗin da Zainab da Zulai suka bata ajiya, ta fara ƙirga ko zai ishe ta.
Zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har Nafisa na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Bayan da Sani da Sale suka kammala maganarsu, Awwal ya tashi cike da farin ciki. Bayan da Deluwa ta fahimci cewa kuɗin zai ishe ta, sai ta fita za ta je ta nemi bakar kazan da akuyan. Tana tafiya sai ta yi tunani cewa fa Nafisa tana cikin kwanciyar hankali. Ya za ta fara? Kawai sai ta shiga hanyar zuwa Kaduna. Tana isowa sai ta nema inda gidansu yake. Sai ta yi sallama, mahaifiyar Salman ta amsa cike da mamaki. Sannu da zuwa. Yauwa, ta amsa, ta samu wurin zama ba a ce ma ta zauna ba. Ya Nafisa? Ta ce Nafisa suna Abuja tare da mai gidanta, amma sai satin gaba za su zo. Ta ce daidai kenan domin na zo miki da wani magana ne. Kar ki yi mamaki domin ya kamata a faɗa ma mutum gaskiya a duk inda yake. Matar Salman ku bi ta a hankali domin za ku gani kamar tana da hankali. Idan ma kuka duba za ku gan ana ta yabonta. To ni gidanmu ɗaya na san komai. Mamanta wadda ta rasu ta taɓa sa ma mijinmu abinci saboda ya ci ya mutu. Shine na ce bari in zo in shaida muku cewa ku yi hankali da ita kar ta kashe ɗanki. Idan ma ta gani ta samu yaro ɗaya tare da shi kuma gashi kuna da arziki. Mahaifiyar Salman sai ta tuna da maganar da ake ta faɗa cewa Nafisa mace ce kuma tunda ta zo gida ba taɓa ɓata mata rai ba. Deluwa ta gani tana cikin kokonto sai ta yi sallama ko rakiya ba a yi mata ba. Ba tare ta ɓata lokaci ba Deluwa ta yi sauri ta kai wa komai mabokan duk abin da yake nema ta bashi sai ta dawo gida. Ta zauna a ƙofar ɗakinta tana kallon Sale yana kwance tana cewa ka sayar da filin nan a banza.
Za mu ga yadda Awal zai tafi makaranta, idan ma ka sake ganinsa za mu ga wa zai dinga taya ka. Sale kuma yana tunanin yadda zai dinga zauna shi kaɗai ba tare da Auwal ba.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na
Awal yana ƙoƙarin saya abin da yake nema. Duk abin da yake yana ɓoyewa Deluwa, duk tunaninsa Deluwa ba ta san me ke tafiya ba. Bayan da ya kammala ya samu mahaifin shi ya ce, "Baba, yanzu kan na kammala komai, na siya duk abin da nake nema." Ya ce, "To yayi kyau. Bari mu jira lokacin da Nafisa da mijinta za su dawo daga Abuja sai ka tafi." Ya ce, "Ai sun tura min sako cewa sun dawo, har ma ya tura min kuɗin mota."
cika burina, tunaninta nake kowane saƙon har cikin mafarki na. Domin da zuciya nake son ta, zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa. Waɗansu ko suna
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 16.
kokawa, na kan waɗansu na shanawa. So ba ruwan shi wai da yaro, tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuciyarsa ya mun rassa, da gaske ni